أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani a titles, wannan haɗi ne na masu iyali wanda zai magance matsala na rashin girman gaba da ƙarancin gaba. Da izinin Allah zan muku bayani dalla-dalla. Sai dai abin da nake roƙonku, idan yau shine farkon ziyaranku a cikin wannan channel, to don Allah ku sauka ƙasan bidiyon, za ku ga alamar subscribe da jan rubutu, ku danna. Bayan kun danna ta, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, domin ta hakan ne za a dinga sanar da ku a duk sanda muka saki sababbin shirye-shiryenmu game da kiwon lafiya, insha Allahu. Wannan shine. Wato yana da kyau mutane su gane cewa ita kankancewar gaba ta kasu gida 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 ne. Kamar akwai kankancewa wanda shi natural, asali ne, wanda wannan kankancewar lalle dole sai an yi aiki sosai. Wato shan magani ba zai sa ya ƙara girma ba. Kada ma ku bari ku je ku yi ta shan wahala, kuna ta sayan magani, kuna ɓata kuɗinku. Wannan akwai wani roba da za a baku wanda za ka saka a gabanka, sai ka dinga pumping na gaban naka ya ƙara girma. Abu na gaba shine akwai matsaloli kamar matsalolin sanyi, su ma suna haddasa matsala ta ƙanƙancewar zakari. Misali, akwai STDs. Shi wannan STDs sunansa sexual transmitted diseases, wanda a tsakanin ma'aurata ake ɗauka. Shi ma idan matarka tana fama da shi, to takan iya sa maka. Idan kuma kai ma kana fama da shi, kakan iya saka mata a yayin saduwa. To wannan matsalar ita ma tana sanya gaban namiji ya ƙanƙance. Sannan akwai matsala ta infection, kamar irin fitan farin ruwa a gaba, ko kuma gonorrhea, wanda ruwa ne yake ta fitowa fari, ko ƙaiƙayi a gaba, ko ƙuraje a gaba. To irin waɗannan matsaloli, idan ba a samu an magance su da wuri ba, sukan iya haddasa matsala ta ƙanƙancewar gaba. Ku yi haƙuri ku saurari wannan bayanin, daga ƙarshe insha Allahu zan faɗa muku maganin. Abu na gaba shine abubuwa da suke sanya ƙarancin gaba sun haɗa hadda matsalar basir da ta yi ƙarfi, wato wanda ake kiransa da hemorrhoid ko kuma in ce pile. So wannan matsala idan ta yi ƙarfi, musamman mai tsiro, idan ta tsiro, gaban ɗa namiji yakan ƙanƙancewa, ya zamanto ba shi da ƙarfi. To wannan matsalar shi ma yana da kyau ya kasance an magance shi. Bayan haka kuma akwai sanyi na syphilis, wanda yake sanya ƙuraje ƙanana masu mugun ƙaiƙayi. Wannan shi ma yana haddasa matsala ta ƙanƙancewar gaba. Haka zalika akwai matsala ta wato ainihin genital herpes, wanda shi ma matsala ce ta ciwon sanyi wanda yake sa wato ainihin jin zafi a cikin azzakarin. Sannan akwai kuma chlamydia, wanda wannan shi ma matsala ce ta sanyi da take haifar da wato matsaloli da dama a jikin ɗan adam, musamman tana haddasa matsala ta ƙarancin gaba, wato ƙanƙancewar azzakari. Ire-iren waɗannan matsaloli suna da yawa wanda yake sa gaban ɗa namiji ya ƙanƙance. A duk sanda gaban ɗa namiji ya ƙanƙance, ya kasance baya iya kaiwa zuwa ga inda ake buƙata a yayin saduwa, to akan iya samun matsaloli masu yawa. Wasu a dalilin haka da yawa aurensu ya rabu, wato sun rabu da iyalan nasu, sakamakon ka auro ta kuma baka iya biya mata buƙata. Idan ba a magance matsalar ba, wasu matan sukan iya fadawa ga halaka, su yi ƙoƙarin biya wa kansu ta hanyar haram, wa iyadu billah. Allah ya kiyaye ya kuma tsare mana imaninmu da iyalanmu. Wannan shine abin da za a yi. Shine kamar yadda na yi alkawari, za a nemi wasu abubuwa ne guda biyu zuwa uku da zai magance matsala ta ƙanƙancewar gaba. Amma yana da kyau ku gane, dole sai an magance waɗancan matsalolin. Idan babu su, to falillahi alhamdu. Idan babu su kuma ya kasance gaban naka asali haka kake, wato idan na ce asali shine wanda ko da sha'awarka ta tashi, gaban baya ƙara girma. Wannan shine ake kira da natural, wato asalin ƙanƙantar gaba. To shi ma still za ku iya neman mu, mu ba ku wancan roba da muka faɗa domin ku dinga pumping na gabanku har ya ƙara girma zuwa ga inch ɗin da kuke so.
Ya kasance kuna iya biya wa iyalanku buƙata, masha Allah, masha Allah, ba tare da an samu matsala ba. Wato abubuwa da za a nema na farko shine za a nemi 'ya'yan bagaruwa niƙaƙƙe, wanda kawai ana kiranta da bagaruwa. A duk wajaje da ake sai da itatuwa na gargajiya ana iya samun shi insha Allah. Wannan 'ya'yan bagaruwan idan aka same shi, abin da za a yi shine a je a niƙa ya yi laushi, sannan a tankaɗe shi. Idan kuma a niƙe yake, masha Allah, a tankaɗe shi dai ya tankaɗu ya yi laushi. Daga nan menene za a sake nema? Abu na gaba da za a nema shine wato ainihin garin habbatu sauda, wato black seed, black seed powder. So idan aka samu garin habbatu sauda, shi ma sai a niƙa shi. Idan aka niƙa garin habbatu sauda, kun ga an samu garin 'ya'yan bagaruwa niƙaƙƙe da kuma garin habbatu sauda niƙaƙƙe, sai a haɗa su waje ɗaya. Nauyinsu da kuma yawansu ɗin da ya zamanto sun yi ɗaya. Misali kamar gwangwamin Peak Milk ɗaya garin habbatu sauda, haka kuma garin 'ya'yan bagaruwa gwangwamin Peak Milk ɗaya. Idan kuma kofi ne, ya zamanto kofin duka yawansu ɗin ya zamanto ɗaya. Daga nan sai a haɗa su waje ɗaya. Idan aka haɗa su waje ɗaya, sai a gauraya su, wato a yi shaking nasu ya haɗu sosai. Daga nan abu na gaba da za ku yi shine za ka nemi wato ainihin cokali ne, teaspoon ƙaramin nan, sai ka ɗebi ƙaramin cokalin ka cika shi, sannan ka samu ruwan zafi rabin kofi. Idan ruwan zafin baka shansa, to za ka iya neman shayi mara madara, empty tea without milk. Daga nan sai ka zuba ƙaramin cokalin nan a ciki. Shikenan, sai ka bar shi na tsawon minti aƙalla ya kasance ya yi minti 5 a cikin ya haɗu. Daga nan sai ka ɗauka ka sha shi. Idan ka sha, shikenan, ka jira tsawon awa 1 zuwa awa 2 idan kai kana da iyali. Idan kuma baka da iyali, falillahi alhamdu, zaka iya barinsa a jikinka at any time. Kuma ana amfani da shi ne sau biyu a kullum, twice daily, morning and evening, with warm water or tea without milk. Wato ka dinga shansa da shayi rabin kofi da safe, haka da daddare ka dinga shansa da shayi rabin kofi ko kuma da ruwan ɗumi rabin kofi, amma ba tare da madara ba, domin ba a buƙatar madara a wannan ɓangaren. Wannan shine zai sa gabanka ya ƙara girma da izinin Allah, kuma ya ƙara kauri. Tsawon aƙalla ana so ka jera kwanaki 15 zuwa 20 kana amfani da wannan haɗin. Abin da muke samun matsala shine yawancin mutanenmu ba su da haƙurin jera yin amfani da magani na tsawon kwanaki. Idan kuka lura, ko a asibiti idan aka ba da magani, ana ba da na tsawon wasu kwanaki ne domin a magance matsalar tun daga tushe. To don Allah, idan wannan shiri ya burge ka, ka danna mana liking, ka danna mana liking, ka danna mana liking, domin liking naka shine zai sa ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma idan ka manta har wa yau baka danna mana subscribe ba, don Allah ka danna mana subscribe tare da kuma yin sharing nashi, domin hakan sadaqatul jariya ne, sauran 'yan uwa za su amfana. Idan ka gyara auren wani, to lallai kai ma kana da ladanka a wajen Ubangiji. Idan ka gyara tsakanin ma'aurata, kai da kanka ka san cewa ka kyauta. To alhamdulillah, na gode da kuka kalli wannan shirin har zuwa ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.